Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Sara har za ta juya Nihal ta ce, "Sara, me ya same ki na ganki cikin wannan halin? Ina Gwaggo da Baffa da Yamuri kika fito cikin rana da tsohon ciki kina bara?" To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Juyowa Sara ta yi a razana tana kallon Nihal tana ƙara tantance muryarta. Daskarewa ta yi a wajen, hawaye na gangaro mata saman kumatunta, bakinta na rawa ta ce, "Nihal, kar ki ce min ke ta kika koma haka, ‘'yar gawu, ‘'yar hutu, ‘'yar mulki da sarauta." Kuka ne ya ƙwace wa Sara riƙe da kwanonta na bara da haƙwaranta sun mata yalo ta ce, "Kin ga yadda Allah ya maida ni, kin ga yadda Allah ya maida ni Nihal. Kin ga yadda sakariyar Allah ta sauka a kaina, duk abin da wata lissafa zai same ki a rayuwa ni ya sama. Na ga sauyin rayuwa. Dubi yadda na koma, kalli abin da ke jikina." Numfasawa Sara ta ce, "Ke da ke talla safe da rana baki kwaso abin kunya ba sai ni, ke da ke talla baki wulaƙanta a duniya ba sai ni." Durƙushewa Sara ta yi, duk da cikin da ke rinjayarta. Ta haɗa hannuwan biyu ta ce, "Na roƙe ki Nihal, ki yafe min abin da muka aikata miki. Idan kika ga yadda rayuwa ta lalace mana saboda tozartar da muka yi da ke da Umma, za ki tausaya mana. Idan kika ga halin da muke ciki." Nihal da ke kuka da sauri ta ƙarasa ta ɗaga Sara. ‘Yan ƙauye na gefe sun yi cirko-cirko suna kallon su. Haka su mai martaba cikin kowa Nihal ta ce, "Bana fata ko maƙina na gansa a cikin wannan halin Sara. Na yafe miki, ko da can ban riƙe ki a raina ba," Nihal ta faɗa tana rungume Sara. Duk tsami da warin da take zubawa Nihal bata damu ba. Dara na fitowa ta yi tana kallon Sara, nan Nihal ta yi ma Sara bayanin Dara. Washe baki Sara ta yi tana share hawayen fuskarta, ta gaishe da Dara cikin sakin fuska, Dara ta amsa. Amsha robar hannun Sara Nihal ta yi ta ce, "Mu je gida ko?" Nihal na magana tana murmushi. Motar su Nihal Sara ta shiga, ta zauna gaban motar, sannan direba ya ja. Warin Sara na ta kumbura masa ciki, Sultan kuwa ɗaura kansa ya saman kafaɗar Nihal yana shaƙar ƙamshinta. Tunda suka doso harabar gidan Nihal ke kallon gidan yadda ya lalace, a da ba gida da ya kai nasu kyau da tsaruwa, amma a yanzu babu gidan da ya kai shi lalacewa. Murfin mota suka ɓalle gaba ɗaya suka fito, Sara ta yi musu jagora shiga ciki. Gwaggo da ke ƙoƙarin fitowa da ƙwarya tana yafa zanin kuɗaɗɗiyar atamfarta saboda labari ya zo mata cewa Sara ta yi mai martaba ba daidai ba daga zuwan shi rangadi da iyalan shi. Sallama Sara ta yi ta katsewa ga hanzari, da sauri ta fito daga ɗaki tana hanyar zaure. Mutanen da ta gani ne tare da Sara ya sanya Gwaggo maƙalewa tsaye tana bin su da kallo baki sake. Da karkataccen baki ta ga kaya a koɗe sun sha ruwa sun yi dauɗa, hannunta riƙe da zani. Sara ce ta katse mata tunani da cewa, "Gwaggo, kalli ki gani, Nihal ce fa ta zo tare da mai martaba sarkin Kano. Kin ga yadda Nihal ta zama, duk abin da muka mata hakan bai hana ta neman mu ba Gwaggo." Sara ta faɗa idanun taf da hawaye. Baffa da ke kwance a tsakar gida ya jiyo muryar Sara tana faɗin wannan zance. Hawaye ne suka sulalo masa, kallo ɗaya zaka yi wa Baffa ka ji baka marmarin sakewa saboda yadda jikinsa ya koma tamkar yayi gobara ya ƙone, ya lalace, yayi baƙi, ga wani ruwa mai wari da ke fita daga jikinsa. Bakin shi ne kawai ke motsawa shi ma da ƙyar, amma duk jikinsa ya lalace. Dafa ƙirji Gwaggo ta yi tana nuna Nihal da yatsa, tana girgiza kai tana ja da baya tana cewa, "Ina ba zai yiwu ba, Nihal ce ta koma haka? Tana yawo da manyan mutane wanda sai a TV kake ganin su. Jinin Habu ce ta koma haka, ina ina wallahi da sake." Dariya ta tuntsiye tana cewa, "Ai ba zai yiwu ba, duk abin da muka aikata ni da malam dan ganin cewa bata ci gaba shine yanzu take tare da ke, take tare da sarki, ina ha ha ha." Hauka Gwaggo take tuburan cirko cirko su mai martaba suka yi da Nihal ɗin. Ita kanta ganin yadda Gwaggo ke hauka tana diridiku. Kuka Sara ta saki tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me haka kike Gwaggo, me haka nake gani haka?" Sara ta faɗa tana kama Gwaggo da ke ƙoƙarin yage kayan jikinta ta danƙara a guje. Da ƙyar aka kama Gwaggo tana shure-shure aka kuma tura ta a ɗaki aka kulle da kwaɗo. Amma har a lokacin tana dukan ƙofar ɗakin. Al'amarin su Nihal ƙara sawa jikinsu sanyi, mai martaba shi ma jikinsa ya yi sanyi. Warin da gidan ke yi kaɗai ya isa ya hana ka haɗe yawu. Nazili ‘'yan yatsune yatsune take hancinta ta toshe.
Haka su ma sauran su ne Martaba da Waziri da Nihal da sauran kawai suke mazewa, amma su ma waran na damun su. Ganin halin da Baffa yake ciki ne yasa Nihal da Dara ƙarasawa da sauri suka haɗa baki wurin cewa, "Me ke damun ka, Baffa? Me a jikinka haka, Baffa? Wannan wani irin ciwo ne, yaya?" Dara ta faɗa tana sakin kuka. Haka Nihal cikin shekar kuka ta ce, "Love, ka taimaka mu kai Baffa asibiti, ka dubi lafiyarsa don Allah." Cikin shaƙiyar muryarsa Tanimu yana wani irin tari, ga ƙudaje na yi masa rangaɗi, ya ce, "Muryawa nake ji haka, Haule?" Baffa ya faɗa cikin yanayi na mamaki. Dara da ke gefen Baffa ta ce, "Ni ce yaya Tanimu, ni ce na dawo gare ku yaya." Numfasawa Baffa yana cewa, "Hawlatu, Nihal, ashe ina da rabon ganin ku kafin wa'adina ya cika." Ƙara matsowa su Dara suka yi gaban Baffa suna cewa, "Ba za ka mutu ba Baffa, za ka samu lafiya insha Allahu. Daga kanka an gama irin wannan zalunci, Baffa." Wani irin nishi Baffa yana ci gaba da cewa, "Rayuwa kenan. Shi yasa aka ce duk wanda ka gina ma ramin mugunta, to ya gina shi gajere, idan ka gina shi da zurfi har da kai za a faɗa." Wani irin tari Baffa yayi wanda yake jin wata irin azaba, yana mai cewa, "Haulatu, ki yafe min, bani da bakin da zan iya buɗewa wajen neman gafarar ku akan ku yafe min. Ba lallai Allah ya yafe min ba, dan ba ku kaɗai na yi wa laifi ba, har da Ubangiji na." Darasi ta katse da Tanimu da cewa, "Yaya, wace irin magana ce kake yi haka mara daɗin ji? Ko dai zafin ciwon ne ke damun ka?" Nisawa Tanimu ya ce, "Haula kenan. Ba ko ɗaya. Baki san komai ba ne, haka ke ma Nihal, abubuwa ne kawai ke faruwa ba tare da sanin kowa ba. Daga ni sai Allah sai Indo muka san abin da muka shuka a ƙarƙashin ƙasa, wanda shi ne ke bibiyar mu a halin yanzu. A abin da muka shuka ne muke girbewa." Gaba ɗaya mutanen wajen sun yi tsit, baka jin motsin komai sai sautin kukan Dara da na Nihal da Sara. Wani irin tari Baffa ya ce, "Wannan bakin nawa ma da ke buɗe Allah ya bar min shi ne saboda wannan rana, wato ranar tona sirri. Kun ga hassada, baƙin ciki, gani ga ƙyashi ba ƙaramin annoba ba ce. Ni Tanimu, ita ta kai ni ta baro ni a doron duniya. Duk abin da na yi dan shi yanzu babu, ya ƙare." Numfasa Baffa ya ƙara ja, ga ƙudaje na ta yi masa rangaɗi. Sai ka yi dauriyar gaske za ka iya tsayawa ka kalle sa. Bayan Nihal da Dara babu wanda ya iya ƙarasawa gabansa. Ashad da Gimbiya Zare da Nazli jikinsu ya yi mugun sanyi tunda Baffa ya fara zayyana zance, musamman Ashad. Baffa ya ci gaba da cewa, "Haulatu, Nihal, ku yafe ni kamar ke Nihal, kun ga mutuwar Usaini, kun ga mutuwar Hassan, kun ga mutuwar Habu. Sanadiyar barin ki gida Haule." Da kuka ya ci ƙarfinsa, da ƙyar ya iya furta cewa, "Ni ne sanadi, ni na aikata." Kowa na wajen kallon kallo aka shiga, Nihal kuwa zaro ido take tana girgiza kai. Nan da nan Baffa ya shiga zayyano musu dukkan toɓarar da ya aikata, ya faɗa yana kuka ya ce, "Ku yafe ni." Dara kuwa wani irin marayan kuka take tana jera ajiyar zuciya tana cewa, "Ka cuce mu yayi Tanimu, ka taka babban kuskure marar gyaruwa." Miƙewa Nihal ta dafe kunnen tana ja da baya saboda bakinta ya mutu muɗis, baƙin ciki ma ya hana ta ci gaba da kuka. Wani abu ya yi mata tsaye a zuciya, tana tuna irin halaccin da Abba ya yi wa Baffa, amma ya cuce su haka, ya cuci ‘'yan uwansa haka jini na jini. Abba sa ganin yadda Nihal ke yi kamar sabuwar kamun Sultan ya nufe ta da sauri ya jawo ta jikinsa. Rungume sa Nihal ta yi gam tare da sakin wani marayan kuka mai tsuma zuciyar saurare tana cewa, "Ka cuce mu Baffa, ka raba mu da farin ciki na. Ka mai da ni marar gata, ka jefa rayuwar mutane da yawa cikin baƙin ciki saboda farin cikinka. Ka cuce mu Baffa, ka mai da Abba na mahaukaci, hakan bai ishe ka ba, har sai da kai masa mutuwar wulaƙanci. Ka naɗe ummanka, ka kashe kawu Hassan. Usaini, baƙin cikin abin da ke faruwa ya kashe kaka da inna. Saboda farin cikinka, Allah ba zai taɓa barin ka haka ba, sai dai ka dawoma cikin masifa da bala'i har duniya ya tashi. Insha Allahu, rahamar Ubangiji ta yanke maka daga nan har kiyama. Ban taɓa jin na tsani wani mahaluki a duniya kamar ka ba, bana tunanin ko cikin magagen bacci zan iya furta na yafe maka." Baffa da ke kwance shame-shame, sautin kukan shi kawai ke tashi sai ihun Gwaggo da ke ɗaki tana hauka baran yana cewa, "Na roƙe ki Nihal." Cikin dakewa Nihal ta ce, "Masifa da bala'i na duniya su ne ajalinka, na tsane ka, na tsani ganinka, tur da halinka." Gaba ɗaya mutanen wajen raras suke jin kalaman Nihal, idanuwansu waje suna kallon ta suna kallon Baffa. Da gudu Nihal ta fice, Sultan ya bi bayanta. Dara ma miƙewa tana aikawa Baffa mugun kallo ta ce, "Allah ya isa tsakaninmu da kai Tanimu." Gaba ɗaya mutanen wannan sun tsime waje ɗaya, sun yi cirko-cirko, wani irin tausayi da imani ya shige su, musamman Gimbiya Jalila da Nazli. Sara kuwa banda kuka ba abin da take, ba taɓa tunanin muguntar ta su Baffa da rashin imanin su ya kai haka ba. Miƙewa Sara ta yi da ƙyar tana cewa, "Me yasa kai haka Baffa?
Me yasa huɗubar sheɗan ta zauna maka da Gwaggo? Kun cuce mu. Ban taɓa tsammanin muguntarku da rashin imanin ku ya kai haka ba. Kun yi sanadiyar rasa rai ɗai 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 har bakwai a duniya. Abin da ta fara ji ne yasa ta cijewa tana dafa bango tana kuka mai cin rai. Ba komai ba ne sai naƙuda. Durƙushewa Sara ta yi dafa da ciki tana dafa ciki tana mai wani irin kuka. Da sauri Ami da Adda suka rufa Sara haka baya. Haka ita ma Dara naƙuda sosai Sara take dan haihuwa ce ta zo mata gadan-gadan. Ko kafin a kai ta asibiti ta haihu, alkyabbar jikin Dara suka cire suka mata rumfa dan amsar haihuwarta. Nihal na fitowa waje durƙushewa ta yi cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ya Allah, wannan wace irin cutarwa ce da Baffa ya yi mana? Ka cuce mu, ka ci amanar zumunci," ta faɗa tana wani irin kuka har da marin kanta take. Ko mafarki take kalaman da ta ji saboda sun yi wa kunnenta nauyi da sumbatu. Sumbatu take mai jikinta sai rawa yake. Sultan da Basma a tare suka danno a guje zuwa wajen Nihal, Ammar na biye da su a baya. Rugon Sultan ya jiyo da ita suna fesin juna, cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Hayati, dan Allah ki nutsu, ki dawo hankalinki dan Allah." Sultan ya faɗa yana rungume ta tsam a jikinsa, yana mai ci gaba da cewa, "Dan Allah ki dawo da dai, ba zan juri ganin ki cikin wannan halin ba. Ni kaɗai na san yadda nake ji, kina ƙoƙarin jefa kanki cikin wani hali, ke da abin da ke cikin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zaki rinka maimaitawa. Ita ce makamin mumuni, kin ji matana?" Sultan ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa mai sanyi a wuyanta. A hankali ya tallafo da fuskar Nihal, ya sa harshensa yana goge mata hawayen fuskar da ta tas. Mai da ta ƙirjinsa ya rungume ta tsam, ta yi lamo tana sauke ajiyar zuciya. Jifi jifi yana shafa bayanta, zuciyarta ce ta fara tashi. Zamiya ta yi daga cikin Sultan ta koma gefe tana wani irin amai. Ruwa Basmal ta miƙa Sultan ya wanke mata fuska, ta kuskure bakinta, Sultan ya tallaɓo ta. Wani irin jiri ne kawai ke ɗibanta. A hankali take rumshe ido tana buɗewa. Murfin mota Sultan ya buɗe ya sa ta cikin motar ya kulle murfin mota. Ammar ne ya ce, "Dude, ya kamata ku wuce gida kafin mu ƙaraso, tana buƙatar hutu." "Abin da nake ƙoƙarin yi kenan Ammar." Sultan ya faɗa a wani ne. "To shikenan, ka kula, komai zai zama daidai." Daga kai Sultan ya zagaya ya shiga motar, direba ya ja. Ajiyar zuciya Basmal ta sauke tare da shigewa jikin Ammar tana cewa, "Wannan wani irin rashin imani ne? Anti Nihal ta bani tausayi," Basmal ta faɗa tana matsar ƙwalla. Ammar ya ce, "Ko za mu bi su ne dan bana son abin da zai taɓa min ke." Ammar ya faɗa yana shafa cikin Basmal wanda ya fito amma ba sosai ba. A hankali Basmal ta ɗaura hannuwanta saman na Ammar suna jin motsin baby. Murmushi Ammar ya saki yana cewa, "Baby ya so ya gaisa da daddy." Duka Basmal ta aika masa, Ammar ya goce yana dariya. Ya buɗe murfin mota suka shige, direba ya ja. Nihal da ke kwance saman faffaɗan ƙirjin su tana sauke ajiyar zuciya jefi jefi. Gidan da ta ga sun nufo ne ya sanya ta miƙewa zane tana bin gidan da kallon. Babu abin da ya faɗo mata a rai sai a lokacin da take zuwa da botikin kokanta amma na juye mata lokacin da Gwaggo ta yi mata mugun bugun mutuwa. Da ƙyar ya iya ƙarasuwa da jan jiki toshe baki Nihal tana sakin marayan kuka tare da faɗawa jikin Sultan ta ƙanƙame tana gunjin kuka. Limsa ido Sultan yayi, siyaran hawaye na masa zariya. Fakin ɗin direba ne ya sa Sultan goge hawayensa da sauri. Dogawa da zai yi ta cikin miro ya hango Bala direba na matsar ƙwalla. Saboda duk abin da ya faru ya ji a kunnensa. Tausayi da imani ya shige shi da takaici hali irin na Baffa. Ɗaukar Nihal Sultan ya yi cak suka shige ciki. Kasancewar an san da zuwan nasu, komai na gidan tsaf. Nihal kuwa ta yi lamo a jikin Sultan tana sauke ajiyar zuciya. Sama Sultan ya haye da Nihal bedroom ya shiga da ita, ya shimfiɗa ta saman bed. Rage kayan jikinsa ya cire a gabar jikinsa da babbar rigar da ke jikinsa. Link ɗin hannun rigarsa ya nannaɗe hannun rigar, tare ya shiga ya haɗa wa Nihal ruwan wanka masu ɗan ɗumi ya fito daga toilet. Ko da ya fito har a lokacin kuka take jin motsin shi ne ya sanya ta goge hawayen fuskarta. Da sauri takowa Sultan ya gabanta, a hankali yake magana cikin lallashi ya ce, "Please Hayati, ki daina kukan nan, bana son ina ganin kina zubar da hawayenki. Damuwar da yake sa wa kanki ba ke kaɗai za ta shafa ba, da ke da abin da ke cikin ki ne za ta shafa, please ki daina. Ko dan abin da ke cikin ki kar ya samu matsala, please," Sultan ya faɗa yana rage mata kayan jikinta. Ɗaukan ta yayi ta kai shige toilet, iyakar galabaita Sara ta galabaita, ga yunwa ga naƙuda. Sai nishi take tana kuka don ta riga ta fara sadaukarwa ba za ta rayu ba. Hankalin Sami da Abba da Adda ya tashi sosai, sai addu'a suke Allah ya sa ta iya haihuwa. Don kanta sai nishi take ganin su Ammi sun kasa ya sa a shirya fita ya shiga cikin mota. Ya ɗauko kayan aikin da ba za a rasa ba a mota ya dawo cikin gidan. Da taimakon Ashar Sara ta haihu tare da sakin wani nishi ta sume. Da sauri Dara ta ɗauke da baby tana buga bayanta, amma sai dai me rai ya yi halinsa. Dara ta rasa me take ji, daɗin mutuwar bebin take ji ko baƙin cikin duk abin da Tanimu ya shuka. Hakan dai bai sa ta tsanar 'ya'yan shi ba. Bayan Sultan ya gama Nihal wanka yana ƙoƙarin ɗaukar ta naɗe cikin tawul ya fara jin ana ƙwanƙwara ƙofa.
Ya ɗan basar jin wayar na ringing ya sanya shi ajiye Nihal yana cewa, "Hayati, bari na je na dawo, ki fara yin alwala, zan je a miki komai da zaki buƙata. Na yi sallah sai ki rama sallolinki, ni ma da na dawo zan yi fresh up na yi sallah." To Nihal ta ce masa cikin sanyin murya, sannan ya fito bedroom. Ganin nan ba Ammar ya sanya shi ficewa don buɗe musu ƙofa. Nihal kuwa alwala ta ɗauro don gabatar da sallah. Ko da ta fito, Sultan ya ja mata after dress da milk hijab babba ya shimfiɗa mata kan primate. Shiryawa ta yi tsaf, ta tada kabbarar sallah. Tun cikin sallah cikin ta ke juyawa, ɗaurewa kawai ciki, ga wani irin jiri da ke ɗibar ta. Ta iya da sallar, miƙewar da ta yi jiri ya ɗebe ta, ba ta yi masauki a ko ina ba sai sama faffaɗan ƙirjin Sultan. A sume tallaɓo ta Sultan ya yi a firgice yana cewa, "Hayati, Hayati!" Nihal yana jijjiga ta, iyakar ruɗewa Sultan ya ruɗe, don wannan karan kuka yake sosai tamkar ƙaramin yaro. Ya rasa yadda zai yi ma da ita, ya manta shi ɗan likita ne. Muryar shi ne da su Ammar suka jiyo a rikice ne ya sa su haurowa sama ci da Basmal. Halin da suka tsinci Sultan a ciki da Nihal ya matuƙar razana su, da ƙyar Ammar ya ƙaraso gaban Sultan da ke kuka riƙe da Nihal. A rikice Ammar ya ce, "Sultan, me ya same ta?" Kuka Sultan yake yana cewa, "Ba ta motsi, za ta mutu ta bar ni Ammar, ka taimaka min Ammar." Gari yadda hankalin Sultan ya tashi ya sa Ammar sassauta muryarsa don ya kwantar wa Sultan da hankali ya ce, "Asibiti za mu kai ta yanzu yanzu kaji." Sultan da ya zama tamkar sabon kamu ɗagowa ya da jajayen idanuwansa ya ce, "Ba ta mutu ba, ba za ta mutu ba ko Ammar? Eh, za mu kai ta asibiti." Yana magana yana shafa kumatun Nihal. Basmal kuwa kuka ta saki, Ammar da idanuwan sun ciko da ƙwalla ya ce, "To, ɗauke ta mu je kaji." Kamar ƙaramin yaro Sultan ya ɗauki Nihal, da sauri suka fice daga gidan. Cikin mota suka sa Nihal, sannan Sultan yana maƙale da ita, Ammar ya ja mata da gudu zuwa asibitin ƙauyen.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.